Masu kallo da sauraron shirinmu na Ina Kwana na gidan talabijin na Muhasa, barkanku da warhaka, da fatan an tashi lafiya. Shirinmu na Ina Kwana, kamar yadda aka saba, yau Laraba 5 ga watan Maris wanda ya na shekara ta 2025 da shida da biyar.
Da biyar. Da biyar.
Ina zan kai mu ne da shida Wanda ya daidai da 5 ga watan Ramadana shekara ta 1446.
Da biyar.
Ina ji wannan shida Ne.
Nan ne shida.
Muna fata an tashi lafiya kuma za a kasance da wannan shiri kamar yadda aka saba, inda za mu kawo muku sharhi akan muhimman kanun jaridu da kuma wasu da suke fitowa a shafukan sada zumunta, sannan mu kai ku ɗakin tattaunawanmu inda za ku ga batun da aka ɗauko, sannan mu tsallaka mu shiga ɓangaren nishaɗi kafin mu ƙarƙare shirin. To kamar kullum, kamar yadda kuka gani, akwai wa'annan zakakuran 'yan jarida a dama na kusa da ni.
Kusa da dama.
Akwai Baba Halliru Adamu Gwangwazo, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Da fata an tashi lafiya.
Alhamdulillah, Hajiya Aisha da masu kallo da sauraron mu. Muna fata ana ci gaba da yin ibadar azumi cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali.
Amin. Malam Huguma shine a dama na can Nesa.
nesa.
Dama ta nesa. Masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna fatan ana azumi cikin ƙoshin lafiya da yalwar arziki da wadata.
Amin.
Masha Allah.
To madalla, kamar yadda kuka ji, alhamdulillahi, Allah ya nufa mun tashi lafiya, mu ma muna fatan kun tashi lafiya kuma ana bibiyan shirye-shiryenmu na gidan talabijin na Muhasa. A halin yanzu za mu ɗan tattauna. Baba, yaya azumi?
To alhamdulillah, azumi dai ina ganin yana tafiya yadda ya kamata.
Na'am.
Wani lokaci a yi ƙwalla rana.
Yau fa gashi har an ɗau na biyar.
Yau kuma an tashi da sanyi, an ɗauna biyar cikin ikon Allah.
Gaskiya ne.
Ina ganin da yanayin shine ya fi damun jama'a, musamman in an yi ranan nan. Yauwa, sai ka ga masu kankara sun fara cin karansu babu baka.
Gaskiya.
Ya, amma irinmu da ba ma shan ruwan sanyi.
Da ka faɗi da ka faɗi mai kankara ko, akwai jiya, shekaran jiya zan wuce gida, sai kawai na zo daidai da wasu mutum uku suna tsaye suna sai da kankara, sai na ukun ya ihu, ya tsaya ya yi ihu, duk hankalinmu ya je kai, ko ni da nake tuƙi sai da na kalle shi, wai ashe murna yake ya sai da kankara, ya ce ko yau ko yanzu kasuwa ta tashi.
Ɗan koli ya ci Ɗan ko ga fura gurasa.
ɗan koli ya ci riba. Dan gashi ya sai da nashi.
Ikon Allah.
So suna cin karensu ba babbaka, alhamdulillah, amma ban dai san tsadar kankarar ba a yanzu, tunda idan zafi yi zafi fa, ka san har sukan kara wa kankarar nan kuɗi har a kasa saye.
Musamman aka yi rana. Suna ƙarawa.
To amma na tabbata mutane da yawa ba su fara shan kankara ba tunda da sauran
Ba sosai ba.
Sanyi sanyi.
sanyi sanyi.
Musamman kin ga yau har da iska aka tashi. Gaskiya ne.
Rana dai kawai daga baya take fitowa ta yi zafi.
Eh, ta yi zafi ba.
Daga ƙarfe 11 zuwa 12 har zuwa ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma.
Yawwa. Haka ne. To Allah ba mu wucewa lafiya.
Amin.
Amin.
Amin. To da muka taɓo zancen azumi, za mu fara da labarin da ya ɗau hankali farkon azumi ne. Amma duk da haka har yanzu yana ta yawo saboda bayanai daban-daban kuma na ta fitowa game da hutun da aka ba 'yan makaranta, 'yan primary da secondary school. Wasu jihohi sun haɗu su sun yanke hukuncin cewa ɗalibansu ba za su yi azumi a makaranta ba, saboda da yawan jihohin nan, musamman Kano, Gombe, Jigawa
Makaranta ba.
da Bauchi.
Da Bauchi Da Kebbi, sun ce saboda ɗalibai na shan wahala wajen zuwa makaranta, da yawansu sukan tafi da ƙafa, gashi kuma tsananin rana da sauransu da ake hasashe, to gara yara su yi hutu, su yi azuminsu a gida, iyaye ma hankali kwance.
Kebbi.
To aka rurrufe makarantu.
Gaskiya ne, ba tashi da sassafen nan.
Kuma da aka rufe makarantun nan, ba ana nufin wai an katse jadawalin karatu ne gaba ɗaya ba. Za a ɗan ja, za a ɗebo na dogon hutu da ake na long vacation a haɗa shi da wannan zangon karatun. To kaga akalla dai za a ce ba a katse musu kome ba. To amma 'yan Abokananmu 'yan abokanan zamanmu su kuma sun ga abin kaman tunda ba addinin su ba ne, kaman ya gurgunta wa 'ya'yansu wani wata dama.
Haka ne.
Me kake gani game da wannan batu?
To ni abin da ya bani mamaki, Hajiya, abin da ya sa su ma ai a watan March suke azumi, su abokan zaman namu. Lenten period da ake yi wanda Gabanin Easter, hutun Palm Sunday, Easter Monday da Good Friday, duk a wannan lokaci su ma suke, kuma azumin su ma kwana 40 ne.
da ake yi har zuwa Easter.
Ya kamata ma a ce kusan lokaci ɗaya muka fara da su. To don haka ba ne mamakin a ce suna kuka da wannan hutu da aka yi, saboda su ma ta goma shi aka yi musu, saboda 'ya'yansu su ma za su huta yadda 'ya'yanmu za su huta, kuma iyaye za su huta sammako da shirya yara su tafi makaranta da abubuwa dai da suka shafi hakan. Malamai ma za su dan sarara da sauransu. To sai na mamaki da har suka ɗauki abin da zafi. Amma ba abin da ya fi bani mamaki illa ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa, wadda ita kowace ya gwagwarmaya ce wajen kwato ɗalibai.
kare haƙƙin ɗalibai.
In ma ana matsa ɗalibi, ƙungiyar ɗalibai ce kamata ta shige gaba ta kwato masa yanci. To kuma ana sassauta ɗalibai, kuma a ce ƙungiyar ɗalibai sun ce ba su yadda ba, abin da mamaki.
Gaskiya ne.
Hukuma.
Wannan haka ne.
Amma akwai lauje cikin naɗi.
Sosai mako. Wasu ma suna zargin kamar ƙungiyar ɗaliban kamar sayan su aka yi domin su fito su mara wa ƙungiyar Kiristoci baya kan domin abin ya fi samun ƙarfi, adawar ga abin.
Ba mamaki. Kai a ce siga addini ce kawai.
Yawa, siga addini ce kawai.
Har da ɓangaren ɗalibai su ma.
Tunda ɗaliban akwai musulmai a cikin su, Akwai kiristoci.
akwai kiristoci.
To babban abun duba akan wannan al'amarin, wato ya kamata ita ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ta fahimci cewa irin zaman da ake a Najeriya ya kamata a samu fahimtar juna. Ko ƙungiyar MURIC, ƙungiyar da ke kula da kare haƙƙin musulmi, abin da ta faɗa kenan a cikin labaran da ta bayar, take bayanin cewa ya kamata in dai ba da wata nufaka a zuciyar ƙungiyar kan ba, ya kamata a samu fahimta, su gane cewar wannan irin abin da suke yi shi ce zai ƙara kawo wani gibi tsakanin Kirista da musulmi a Najeriya, ya ƙara haifar da matsala tsakanin Kirista da musulmi a Najeriya, domin wannan abin ya janyo hankalin mutane ba ma a Najeriya ba, a duk duniya gaba ɗaya ma.
Kan ba.
Ƙasashen duniya hankalinsu ya dawo akan wannan abin, kuma abu ne da bai kamata a ce ya ɗau wannan salon Siga ba.
Siga ba.
Lalle ya kamata shugabancin ƙungiyar kan su ringa tunani kafin su saki abubuwa irin waɗannan. Domin dai ƙasar nan Najeriya ba da Allah ya halicce mu da su kiristoci da mu musulmi. Dole a zauna lafiya da juna, kowa ya addinin sa, tun a zamanin manzon Allah sallallahu ma ya zauna da waɗanda ba musulmi ba, aka da Yahudawa, waɗanda aka zauna aka yarjejeniyar ba za a cuci ko juna ba, a zauna lafiya da juna.
Yahudawa.
Har sahabbai ma akwai lokacin da zafi ya zafi a garin Makka, Annabi sallallahu alaihi ya tura sahabbai a garin Najashi, wanda Kirista ne, Habasha, bai ba su mafaka a gurin, duk da cewa Kirista ne, amma bai cutar da musulmi ba, ya kare su har zuwa lokacin da abubuwa suka dan saisaita a Maka, sannan suka dawo.
Najashi. Habasha. Ita ce hijirar farko. ai.
Ita ce hijirar farko. Yau wato ya kamata ƙungiyar Kiristoci ta gane cewar wato wannan abun ba wai abun rigima ba ne.
Ba rigima.
Bai kamata a yi rigima akan wannan abu ba
Bai kamata ba. Bai kamata ba.
Sannan in aka duba kundin tsarin mulkin Najeriya, ita harkar ilimi tana sashi biyu take ci. Akwai exclusive list na wato abin da ya shafi tarayya, akwai concurrent list wanda ya shafi jihohi.
Jihohi.
Yauwa, akwai ilimi kamar yanzu na secondary da na primary, duk da akwai hukumomi kamar ita ilimin primary akwai UBEC a matakin ƙasa, amma abu ne hurumin jihohi ne ilimin primary da na secondary.
Haka ne.
Kuma gwamnonin nan da suka ɗau wa'annan matakai suna da hurumin su ɗau matakin da ya dace a jihar su da ta dace da
Da haka- a jihar su da ta dace da yanayin jihar su.
Wannan gaskiya ne. Kuma kamar bayanin da aka yi, ba an yi asarar wannan makonnin zangon
Zangon karatu.
Zangon karatu ba ne, a'a.
Za a mayar da wannan gibin a cike shi
A ciki.
Sosai.
bayan sallah. So ina ganin ya kamata mu ringa fahimtar juna, a zauna lafiya da juna, musamman yanzu Najeriya muna fama da wahalar nan.
Kyautuwa ma a mai da hankali wajen me yasa muke cikin takura 'yan Najeriya gaba ɗaya.
Da wani?
Ba
A haɗa kai ma a yaƙi abun ba don
Ba kan irin wannan al'amarin Yau mu yaƙi masu mulki.
Sai da ita kan watakila so take ta nuna cewa tana aiki,
Tana motsawa.
Tana motsawa.
Tana motsawa.
Tana motsawa,
Kwana biyu ba a ci komai ba.
Gaskiya ne.
Wannan shine.
To Allah ya kyauta.
To Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. To akwai wani labari da kuma ya ɗau hankalin al'umma, ban sani ba ya za mu kalle shi mu a nan ɓangaren, saboda shi gwamnan Anambra ya ɗau matakin cewa zai bibiyi Duka bokaye da 'yan yahu yahu a je a yi musu gwaji na musamman, wato forensic test, a tabbatar da
Test.
Asibiti.
cewa a asibiti a kimiyyance, a tabbatar cewa an aka tabbatar da cewa akwai jini, digon jinin mutum a cikin hada-hadar da suke yi, a cikin harkallar da suke yi, wani ya sha jini, wani ya waye, to za a hukunta su, za a kai su kotu, kotu ta hukunta su.
Ya sha jini, ya sha jini kenan.
Gaskiya ne.
Yaya muke kallon wannan idan muka danganta shi da irin
Gaskiya.
To,
namu bokayen da
Professor Charles Chukwuma Soludo, dama kin ga dai ai shi wayayye ne.
Haka ne.
Tunda har gwamnan Yawa, har gwamnan babban bankin
Dan boko ne.
Babban bankin Najeriya yayi.
Kuma professor ne a fannin tattalin arziki. Da haka bokonsa ya kai bai ma yadda da irin wannan tsari.
Tsafan.
Yawa, tsaface-tsaface duk da sun yawaita a yankin da ya fito.
Ai sosai kuwa.
Yawa, da kuma waɗansu sassan Najeriya. Babu wani sashi na Najeriya da ba a samun irin waɗannan abubuwa na gargajiya waɗanda ba sa tafiya daidai da addini da kuma ɗabi'u kyawawa na jama'a. Da haka wannan mataki da ya ɗauka, ina ganin ya zo a daidai. Kuma lallai na san jajirtacce ne.
Haka ne.
In ya ce zai abu zai yi.
Zai yi.
Da haka yaƙi guda biyu kenan yanzu yake da shi.
Yake da shi.
Akwai na IPOB wanda suke hana
Eh, haka ne. Masu
Suna can suna hana
suke tilasta zaman gida duk Litinin ɗin farko ta kowane wata.
Haka ne.
Kaga shi ma yana cikin abin da yake fuskanta.
Yana cikin
Gaskiya ne,
To yanzu kuma ga wani sabon yaƙin da ya buɗe.
Gaskiya ne. Ka san Baba Halliru, wato su matsalolin wannan jihohin tun kafin nan arewacin Najeriya mu san wannan tsare-tsaren ko irin wani abubuwa na tsafi din, sun fi mu wannan abun ya yawaita sosai, musamman a wannan lokacin. Duk wani abu da za a yanzu, duk da cewa mu ma arewacin Najeriya din yanzu wannan abun ya lalata ya lalace sosai.
Ya lalace, ya
Muna da nau'in sosai.
Muna da nau'i sosai to amma a can akwai yanzu misali a nan ai zai wahala a ce da daddare ba za ka fito ba.
Sosai. Haka.
Akwai lokaci ana masquerade, wannan abun nasu da suke na display da sauransu.
In ana masquerade kenan. Gaskiya dodannin nan masu rufe
Dodannin su.
Ka gani?
masu rufe ido.
Masu shan jini.
Zai wahala masu shan
Tunda ai cewa ake shan jini suke.
Gaskiya ne.
To lalle za a kama mutane da yawa na shan jini.
Kuma can su ko mutuwa akai wani lokaci in basarake mutu sai an sha jini.
Kuma ni abin da ya fi abin da
Sai an sha jini.
Abin da ya fi bani mamaki kuma shine yan yahu yahu da aka hada da su a ciki. Su ma yan yahu din wa'annan yan damfara ne fa.
Masu damfara.
Haka ne.
To masu damfara su ma suna shan jini kenan fa.
To ai ni abin da na fahimta, ita damfaran nan sai ga kamar tsafi suke.
Tsafi suke ƙwarai kuwa.
Domin za ka ga yaro ne ya zauna da abu a gabansa kwamfuta, bai san akawun namba ɗinka ba, bai san BVN ɗinka ba, bai san ka ba, amma sai ya nemi ya tatso bayananka, ya tatso bayananka na bankinka da kuɗin da kake da shi da mu'amalar da kake yi, yi amfani da ita da lambar ka ta sirri ya gano, sannan ya zo ya cuce ka, ya kwashe ma kuɗi a account.
Bai san ka ba. Da lambar ka ta sirri.
Haka.
Saboda ka ni sai nake ganin kamar yana da alaka da tsafin.
Su ma watakila suna yin tsafin.
Su ma Watakil su suke ba su sa'a.
Suna yin tsafin. Yawwa.
Eh, za mu ce su suke ba su sa'a kenan.
Suna taimaka musu.
Su taimaka musu su gudanar da
Tunda kamar yadda da ma a tsohuwar gargajiyar arewa ai za ga ko gawurtaccen barawo ne, idan zai fita sai ya je wajen wani boka ya ce masa ƙarfe kaza za ka fita.
Gaskiya ne.
To duk irin wannan ne su ma Eh, kai fita ran juma'a ko kuma ka fita ta nan wajen, kar ka fita can wajen.
Ko ka fita ran juma'a. To nan ƙofar gabas ko
Kakka fita ta tsakiya, ka bi gefe gefe.
Yawwa, shi ne ake cewa zakara ya ba mutum sa'a.
Ya ba mutum sa'a.
Yana cara da asuba.
Gaskiya ne.
Sai mutum ya maza, in ba haka ba to wataƙila duk irin wannan ne ta jawo.
Haka ne.
To kaga wannan mataki da Charles Soludo ya ɗauka, gaskiya zai dan kawo, zai tsaftace al'amura.
Charles Soludo ya ɗauka. Tsaftace yanayi.
Zai rage al'amura.
Saboda 'yan kudancin ƙasar nan da yawa ba sa iya koma ƙasarsu fa. Ba sa iya koma jihar su.
Musamman in mutum yana da ɗan abin hannu.
Musamman in yana da abin hannu.
Gaskiya ne.
Akwai wani da ta ban labari, dan wata ƙasa jiha ne, ba zan faɗi jihar ba, ba zan faɗi sunansa ba. Ya ce da ya koma jihar su, ya ce dama shekararsa wajen 12 bai je ba. Ya ce ran da ya koma da daddare yana ɗakinsa, dama ya ce da ya kwanta akan gadonsa da takalminsa a ƙafa kambas.
Subhanallah.
A shirye yake kenan.
A shirye yake. A'a, sai ji wani irin gurnani da wasu abubuwa wanda bai saba jin su ba.
Yawwa. Yawwa.
Sai ya ta miƙe, yana miƙewa sai ya hangi wata fitila ta hasko shi da wasu abubuwa dodanni dodanni da wasu wane ne.
Abin tsoratarwa.
Abin tsoratarwa.
Tsoratarwa.
Can sai ji saman ɗakinsa kuma ana kartar saman ɗakin.
To fa
Ana karta.
Za a buɗe.
Za a fafe kwanon da silin.
Daga sama za a fafe kwanon.
Za a fafe.
Ya ce da ya tashi tsaye, da ba ƙarshe ce ne shi ma.
Yawwa.
Da ya kukan kura, ya ce ta wani ɓangare ya sa kafa ya daki wani guri ta jeji ya shiga, dama da ke yawanci a daji suke.
Eh, yawanci a daji.
Ya ce ya yanki daji, Yace bai zo ba sai da ya zo capital ɗin garin su a kafa.
Yawwa.
Daga nan ya hau ya tara mota, eh, babban birnin, ya tara mota, yace sai dawo Kano.
Babban birni.
Yace shi ya gwanda gwanda ya mutu a Kano da wannan mutanen su ci naman sa. Eh, yace wallahi gwanda ya mutu a Kano.
Ai yawa yawan su in dai suna da ɗan abun hannu, ko albashi fa kake ɗauka, in dai kana da haske, to in ka je gida ba sa sallama in za su taho.
Haka ne. Subhanallah.
Yaushe za ka tafi ne? Ai sai nan da kwana 3 da asuba ko sai mutum ya suɗaɗe.
Sai gudu.
Kada wani ya je ya tare
Sai
Ba zai ce ba zan tafi ba.
ka.
A ina ba sa faɗa. Eh.
Sannan kuma abinci ma sai kana taka tsantsan fa zaka ci abincin makocinka.
Sosai. Kar a sa guba.
Saboda ana tunanin za a sa guba ko za a cuce ka dai.
Na'am.
Wallahi.
To wannan doka dai ta yi kyau.
So wannan doka dai gaskiya.
Dokar ta yi gaskiya.
Ana sa kuma ta karaɗe ko ina ma.
Sai dai kuma Allah ya sa.
Mu ma ta zo nan wajajen mu. Tun da muna da boko mu.
Akwai. Kuma sai dai kuma wani abu da za a hanzari ba gudu ba.
Hanzari ba gudu ba.
Ka san waɗannan mutanen suna da customers, wato mu'amala, masu mu'amala cinikin su.
Sosai.
A manyan ma akwai, suna da customers.
Ba za a rasa ba.
Suna da su.
Yawwa, manya, ƙananan, yawanci Tunda
Musamman 'yan siyasa.
Masu neman mukamai, masu neman kuɗi.
musamman 'yan siyasa. To, muna fatan gwamna zai ƙoƙari kada a ba su kariya. Kada 'yan siyasa manya wanda suke Abuja da wurin wurare manya-manya su ba su kariya, su hana
Su daƙile
Su hana kotu ɗaukan hukunci,
daƙile harkar ta ƙi yin tasiri a kansu.
Ya tabbatar da alade Goron Dutse ɗauko ba gamu.
Yawwa, ba gamu,
Da aka yi shirya ci gaba da ɗaukar su.
Gaskiya ne. Kuma alamun shi baya amfani da suna.
Kuma mune Mune masa addu'a kuma Allah ya bashi nasara.
Shi kuma ina ganin baya amfani da wannan.
Daga dukkan alamu.
Ba customer bane.
Eh, watakila ba customer bane.
Domin customer ne ba zai yadda ya Haka ne.
Ba zai yadda ba. Haka ne.
To bari mu dubi wani labarin kuma da ya ɗan ɗau hankali shi ma, saboda labarin ya zo da fuskoki da yawa.
Allah ya
Shi yasa muka ɗauko shi. Akwai labarin rasuwar tsohon controller general na shigi da fici na Najeriya, wanda aka fito da labarin cewa sace shi aka yi kuma aka kashe shi. Shi wannan bawan Allah shine controller general da aka samu wannan turmutsun na ɗaukan aiki.
Ɗaukar aikin ma'aikatan immigration.
Eh, baba, labarin nan ya tsorata ni matuƙa da na ji.
Ai dole.
Musamman ma a yanayin a ce babba kaman wannan shi ma ya shiga hannun Kidnappers, kuma ga yadda ba a ma tsaya an ji me suke nema, me suke buƙata ba.
Kidnappers. Wane irin kuɗi suke nema
Bukata ba.
Kawai sai aka ji kuma an ce sun kashe shi. Ya kake kallon rashin tsaro dangane da wannan bawan Allah?
To babbar rigima ce a ce wanda ya riƙe wannan mukami a Najeriya ya kamata a ce yana da kyakkyawan tsaro bayan na matsayinsa da ya riƙe, sannan kuma na matsayin na babban mutum ya kamata a ce shi ma ya tsara kansa tsaron na waɗansu firɗa-firɗan mutane da za su riƙa raka shi.
Haka ne. Haka ne. Tunda ya san yanayin da ake
Yawwa, tun da ya san yanayin da ake ciki.
A labarin ma cewa aka yi wai biyo shi aka yi gida bayan ya je banki ya karɓo kuɗi. To kaga tun fitar shi watakil suka bibiye shi,
Ana ta bibiyarsa.
Suna bibiyarsa.
aka ga cewa ya shiga banki ne, sai kuma aka daɗa biyo shi har gida, aka zo aka sace shi aka abin nan.
Gaskiya dai abin tsoro ne, saboda in har a irin wannan al'amari zai faru ga irinsu, to mu kuma yawa, kuma babban Inda ya kamata tsaro ya zama na an ba shi muhimmancin gaske fiye da sauran wurare.
Kuma a Abuja, babban birnin tarayya.
To kuma a ce har an same shi, har an tarar da shi ba shi da wani katabus, ai babban abin tsoro ne.
Abu akwai abin tsoratarwa. Kaga abin da ya faru kenan satin da ya wuce a garin Tsiga.
Eh, Marar Tsiga, General.
Inda shi ma Maharar Tsiga.
Tsohon shugaban hukumar yi wa hidima ƙasa.
shugaban NYSC, NYSC, shi ma haka aka ritsa shi a gida. Aka kama shi, Allah ya taimake shi dai shi yanzu ya kuɓuta.
Ana ran da za a fara azumi.
Yanda
Ran da za a fara azumi,
Ranar ya dawo gida aka kai shi asibiti.
Amma yana har yanzu yana asibiti.
Yana asibiti.
Har yanzu yana asibiti.
To ai ka san akwai ɗimuwa.
Haka da firgici.
Ka san ɗimuwa tana damun manyan mutane.
Gaskiya ne.
Yawanci wannan mamakin cewa ni general ɗin soja, a ce yau an kama ni kamar kaza, an tafi da ni ana ciniki.
Soja. Ta yaƙin ba sa sama ƙarshen ta. Ba a kama shi a yaƙin ba sa sama.
Ba mamaki, ba mamaki Ko ya je Liberia, ko ya je Congo, ko ya je Sierra Leone.
Sai gashi yanzu yan ta'adda. Liberia. Gaskiya ne.
Irin wuraren da Yawwa, sai ya zamana kuma ya zo gida ya aikin salami lafiya ya sauka.
Ya tsallake rijiya da baya.
Sannan kuma dama dai duk da jihar Katsina Yanki ne da musamman inda ya fito, yankin Bakori, yanki ne da ya kaurin suna a wajen waɗannan mutane masu damun jama'a.
Haka ne. Abubuwa ba. Ka san baba, wato abin da zai tawa da shugabanni hankali shine abin da ya sami sarkin Birnin Gwari.
Sarkin Birnin Gwari. Gaskiya ne.
A yanayin yadda abin ya faru, sarki guda mai daraja ta ɗaya, a ce an kama shi an masa wannan wulakancin, to duk wani jagora da aka kama da sarkin Bungudu.
Da kuma da sarkin Bungudu.
To
Kuma ka san na sarkin Bungudu, abin da ya sa fi ba da mamaki, mu da muka san shi kai tsaye, tsohon ma'aikacin NIA ne, National Intelligence Agency, har ƙasashen waje ya je aiki, kuma ya yi sakataren gwamnatin jihar Zamfara, sannan ya zo ya gaji gidansu Hassan Alto Bungudu ba.
haka ne. To leƙen asiri, hukumar leƙen asiri. Subhanallah.
To kuma tsohon ma'aikacin banki. To amma duk da haka ya zo bai tsira ba.
Sai da aka yi masa wannan abun.
Eh, aka kama shi, aka kai shi daga Zamfara ma inda aka ɗauke, sai aka kai shi area Kaduna, aka tsallake ruwa da shi. So na samu wannan labarin ne na alfarma lokacin da na je na tattauna da wani mai shiga tsakanin masu sata mutane da iyalansu, wanda Honorable Muhammad Ali, tsohon
Sata mutane.
Baba, kar mu gushe daga kan batun shi wannan tsohon
Dan majalisa.
Tsohon Parada.
Controller General na Immigration, wato David Shikfu Parada.
Parada. Gaskiya ne.
Shi bayan irin yabo da yake ta samu na al'umma, waɗanda suka ba da labarin, waɗanda suka ji labarin, ana ta faɗan kyawawan halayensa. Sai kuma gashi mu muna zaton rashin tsaro shi ya sa har aka samu aka sace shi har aka kashe shi.
Aka same shi.
Haka ne.
To kuma sai ga 'yan sanda sun fito, su kuma sun bayyana nasu rahoton cewa ba kama shi aka yi ba, ba masu satan mutane ba ne suka ɗauke shi.
To. Ba masu satan mutane ba ne.
An samu labarin cewa an ma gani, tunda har sai da aka kira 'yan sanda a hotel ɗin da ya sauka. A hotel ya sauka, kawai zuwa aka tadda shi a mace.
A mace.
A mace.
Bayan ya yi checking in, ya karɓi baƙi, ya sun tafi, kawai aka zo aka same shi kuma akan kujera. To duk dai yana da dangantaka da
Duk tsaron ne,
Da tsaro ɗin.
rashin tsaron.
da harkar tsaron ce ai.
Duk haka tsaro.
Haka ne.
Yawwa, tunda ai hotel
To idan har mutum zai shiga hotel a matsayin babban mutum kamar wannan, har ya shiga hotel a bi shi kuma har a ɗauransa, gaskiya rashin tsaron mu
A bi shi.
Akwai
Akwai abin tsoro, akwai
akwai fargaba.
fargaba, akwai fargaba, akwai firgici.
tsoro, akwai tsoro a cikin gaskiya ne. Akwai firgici gaskiya.
Eh, kuma dole ne a tashi tsaye. Ba manyan mutane kawai ba, duk 'yan Najeriya mun cancanci a tsare mu, a
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
ba mu kyakkyawan tsaro, saboda haka aka yi 'yan sanda, aka yi soja, aka yi sauran hukumomin tsaro.
Haka ne. Gaskiya ne.
To bare kuma su manya da kullum dama sun hidimta a ƙasa sosai, kuma sun kai lokacin da za su huta, su mori rayuwarsu, kuma ake samun irin wannan.
Huta, gaskiya ne. Gaskiya ne. Kuma shi harkar tsaro ai kamar yadda ka faɗa, haƙƙi ne na gwamnati ta kare daga kan talaka na ƙasa zuwa kan shugabanni, zuwa ƙololuwa, ta ba su kariya ta musamman.
Zuwa ƙololuwa. Gaskiya ne.
Domin idan ba ba su kariya ba, ma'ana kenan to menene amfanin gwamnatin?
Dama
Gaskiya ne.
Ai tsaro, tsaro
ɗaya daga cikin aikin gwamnati shine ta kare tsaron rai da dukiya,
Da dukiya.
da dukiya.
sannan da ƙwaƙwalwa, shine hana shan ƙwayoyi da sauransu.
Haka ne. Haka ne.
Yau wato.
Amma wa'annan jami'ai, manyan jami'ai kamar wa'annan da suka riƙe manyan mukamai a ƙasa da ƙasa take tunƙaho da shi, kamata ya a ce ai jami'an tsaron su ba a janye su har iya tsawon rayuwarsu.
Haka ne.
Ai ba a janye su hajiya.
Ai ba a janye su ina zato saboda kaga
Eh, sai dai kawai in mutum yana so watakila kuma ya tafi wani wuri da baya son kowa ya sani,
Eh.
haka ne.
to ya iya zille musu.
Haka.
Eh, amma ba a janyewa.
Sai dai bambancin kawai ba za a zamanto kamar yadda kake active service kana aiki.
Eh, yawan mutanen da za a baka.
Tsaron yawan mutanen da kuma kula da kai ɗin da za a yi.
Yawan jami'an tsaron.
Gaskiya ne.
Eh, watakila ba zai kai bayan ka yi ritaya ma a ce ana maka wannan kulawar da kuma yawan jami'an tsaron ba da sauransu.
Amma kun san a ƙasar nan aka yi ministan shari'a wanda ma jami'an tsaronsa suka fita cin abinci, aka shiga aka buɗe masa wuta aka kashe shi.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Ƙwarai kuwa.
Har yanzu ba a samu ya aka yi ba, su waye.
Ba har yanzu ba a samo su waye ba.
Eh, ai ba za a samu ba.
Ba za a samo ba
To ka gani?
Ba za a samu ba saboda akwai
saboda dama sai a ce ma a irin wannan fa sai a ce da haɗin bakin jami'an tsaron nashi.
eh
Gaskiya ne.
Tunda me yasa ɗayansu bai zauna ba, sauran su je cin
eh
A ce ga baki ɗaya su fita sun tafi cin
abinci, a ce gabaki ɗaya su fita
sun fita
abinci sun bar
su ƙyale shi shi kaɗai.
cin abinci.
minista,
Eh, minista
Ka gani?
ministan shari'a ƙasa.
guda.
Eh, ministan shari'a.
A gani?
Gaskiya ne.
An taɓa yi a wannan ƙasa.
Kaga za ga akwai lauje abin da ake
An taɓa yi.
Akwai lauje cikin naɗi.
Lauje cikin naɗi.
lauje akwai a cikin naɗi. Dole akwai wani abu da ake so a yi ko kuma watakila dai Allah dai masani.
Yawwa.
Allah kyauta.
Amin.
Amin.
To da ya kamata lallai gwamnati a miƙe tsaye.
Amin.
Idan babu 'yan sandan nan a sake neman 'yan sandan nan.
Gaskiya ne.
Saboda akwai kuɗin a ɗibi 'yan sanda wadatattu Da za su taimaka da ba su kyakkyawan horo da ba.
Kuma ba su kyakkyawan horo. Su kuma hotel hotel ɗin su ma ya kamata a ce suna da tsarin tsaro.
Su ma ya kamata su samar da nasu
Yawwa.
Gaskiya ne.
masu jami'an tsaron.
Da ni na san na taɓa mu'amala da riƙe matsayi a hotel a nan garin.
Na'am.
Na san cewa duk garin Allah ya waye sai kun kai rahoton baƙin da suka kwana a hotel ɗin zuwa hukumar SS. To ya kamata a ce wannan tsari an ma fifita shi a Abuja fiye da
Akwai shi.
Haka ne.
ko'ina.
Gaskiya ne.
Kuma za ka ga wasu manyan hotels ɗin su suna da jami'an tsaronsu duka ɓangare-ɓangare. Idan akwai kusurwa huɗu a hotel ɗin, to kowane kusurwa akan sa jami'in tsaro.
Jami'an tsaro.
To kaga da wannan kyamara kuma ta
Da kuma wannan kamara ta ganin abubuwa.
Haka ne.
Eh, kaga ya kamata a duba ta.
za ta gano
A duba ta ga su waye suka shiga,
Yawwa.
su waye suka shiga.
ko waye na ƙarshe da ya fito.
Yawwa. Ba za a rasa samo bayani daga nan ba.
Daga nan a yanzu in dai bincike za a yi, in dai za a bincike a gano wanda ake zargi da laifin, za a iya ganowa
Gaskiya
Sosai kuwa.
saboda wannan na'urar da aka samu.
ne.
Sai dai an yi haɗin baki da 'yan hotel sun rufe
Yauwa.
Yauwa, sun rufe wannan abun bata ɗauka ba, ko kuma a haɗa baki a goge.
ba ta ɗauki hoto ba. Yawwa, ko an kashe ta. Yau ko a goge.
Eh, to kaga wannan kuma
Amma
Wannan wani abu ne daban.
shi ma wani abu ne daban.
dai waɗannan na'ura idan ka goge abu ai ana samo shi.
Za a iya samu.
In dai gogewa ne za a iya
Eh, za a gano shi, za a
Sai dai a
samuwa.
samu shi.
rufe a ƙi ɗauka.
Gaskiya ne.
Sai dai ya ƙi ɗaukan hoton.
A jefa mata labule.
Gaskiya ne. Kuma su ma manyan dole a ba su shawara irin wannan tsarin.
Haka.
Wato yanayin na rayuwar da ya canja da yanayin tsaron Najeriya ya kamata
Su daina sake.
A daina sake.
bayan yau a daina saki da sakaci wajen lafiyarka da lafiyar inda kake zaune da sauransu.
Sosai.
A kula sosai, ba kowane otal za a zauna ba. Sannan yawanci a fahimci irin tsare-tsaren wurin a matsayinka na jami'in tsaro ma, don duk mutumin da kai wannan mukamin ai kaga shi ma jami'in tsaro ne.
Jami'in tsaro.
Sosai kuwa, babba kuwa.
Eh, to ya kamata a duba sosai, ya zama abin da ake cewa security conscious. Mutum ya zama to yana sane da irin tsarin security ɗinsa na kare kansa.
To Allah Ubangiji ya taimake mu ya daɗa rufa mana asiri, kuma jami'an tsaronmu mu ci gaba da musu addu'a waɗanda muke da su ɗin.
Amin. Amin. Haka ne.
Allah Ubangiji ya ba su ƙarfin gwiwa ya taya su kare rayukanmu
Ya taya su.
Amin.
da dukiyoyinmu.
Amin.
Kuma hukumomi su ma ya kamata su ga amfanin a sake ƙara ɗaukan jami'an tsaron nan.
Jami'an tsaro, gaskiya ne.
Ko da yake ga nan a jihar Kano ana ƙoƙarin irin ta musamman.
Gaskiya ne. Yin runduna ta musamman. Kamar yadda
Ai an ma kafa ta doka, an zartar da ita, an
Amma kafa,
Katsina suka
kaddamar
amma tun da an
yi,
da ita.
zartar da doka, to yanzu za mu ji za a fara ɗaukan
Katsina sun yi, Zamfara sun yi.
Haka ne, gaskiya ne.
jami'an tsaron nan.
Gaskiya ne.
To mun karkare wannan ɓangare na sharhin jaridu.